Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maganar zanga-zangar lumana da ake yi, wanda shine hadithu sa'a a yanzu. Ina da shawarwari ga iyayenmu malamai, limamanmu masu yi mana huɗuba. Da Allah a yi ma talakawan Najeriya da matasan nan adalci. Da Allah a yi musu adalci. Dan kai kana da shinkafa a gidanka, kana samun sadaka, ana kawo maka buhunhunan shinkafa har gida, ba shi yake nuna cewa fa ba a cikin matsala ba. Ni Ismail, ni alhamdulillah da abinci na, Allah bai hana ni ba abinci na da iyalina. Amma sauran ƴan uwana fa, sauran jama'a fa, suna da shi? Ba su da shi. Ba daidai ba ne jama'a suna cikin yunwa da damuwa, kuma malami ka hau mumbari, kai da zaka lallashe su, don wani yayi wata magana shi kaɗai, kuma a ringa gaya ma talakawan gabaki ɗayan su fa baƙaƙen magana. Suna da wanne za su ji? Da yunwa ko da baƙar magana? Subhanallah. Da yunwa ko da baƙar magana za su ji? Malami na Allah magajin manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, matsalar talakawansa matsalarsa ce, damuwarsa, damuwar jama'a damuwarsa ce. Haka Allah ya faɗa mana a ƙarshen Tauba: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Idan ba za ku lallashi jama'a ba, ku yi ma shugabannin nan nasiha, ku musu ca kamar yadda kuka yi ma 'yan zanga-zanga ca. Ba 'yan zanga-zanga za ku yi wa ca ba, shugabannin nan za ku yi wa ca. Sannan ina ganin ba daidai ba ne mutum ya ɗauko hukuncin daulolin musulunci ya ɗora shi kan hukuncin tsarin daular demokuraɗiyya. A demokuraɗiyya halal ne a criticizing ɗin shugaba. A tsarin musulunci ba wannan. A demokuraɗiyya zaɓe ake yi, talakawa su yi zaɓe, su zaɓi shugaba. A tsarin musulunci ba haka ake ba ne. Ahlul halli wal aqdi ne suke zaɓa wa jama'a shugaba. A demokaradiyya halal ne shugaba yana kan mulki ka fito ka kalubalance shi, ka yi takara kana neman kujerarsa. Wanda a tsarin musulunci wannan kisa ne hukuncinka. Neman kujerar shugaba a demokaradiyya halal ne, rukuni ne ma. Haka zanga-zangar lumana take halal, rukuni ce daga cikin rukunin demokaradiyya. Section 40 na Constitution, 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amended ya kawo shi. ‘Yan ƙasa suna da dama su yi taro, su haɗa su taro, wannan ya zo, wannan ya zo, su yi peaceful assembly, peaceful protest, su nuna farin cikin su ma gwamnati ko su nuna damuwarsu ga gwamnati. Wannan rukuni ne, halal ne a tsarin demokaradiyya. Kuma dama tsarin ba namu ba ne, larura ce. Kun koya mana ƙa'ida tana cewa ma ubiha lidarurati yuqaddaru bi qadariha. Abinda larura ta halatta shi ana amfani da shi daidai gwargwado. Yanda larura ta sa muke zaɓe demokaradiyya, muka shiga tsarin dumu-dumu saboda larura, haka larura ce za ta sa yaran nan su yi zanga-zangar lumana. Hukunci su ɗaya, dukkan su larura ce. Amma idan ba ku a son yara su yi zanga-zanga, to ku haɗa kai kamar yadda kuka haɗa kai kan matsalar Nijar. Ba ɗariƙa Ƙadiriya Jos, ba ɗariƙar Ƙadiriya Tijaniya, ba Izalar Jos ko ta Abuja, ba Salafiya, ba 'yan ba ƙungiya, aka haɗa kai aka ringa zirga-zirga tsakanin Abuja da Niamey. Aka ringa zirga-zirga, muna kallo har a TV ana ta nuna a fili, har Allah ya sa aka ci nasarar wannan matsalar. To ita ma wannan matsalar yunwa ta fi wancan wallahi. Matsalar yunwan nan matsala ce taku ta tamu ta gida. Wannan matsalar ta fi waccan. A haɗa kai mu ga kuna ta zirga-zirga a TV, muna gani kuna gaya ma president damuwar a fili, talakawa wannan suna kallo a fili. Kada wani ya ce ai ana zagayawa ana gaya mai min wara'i hijab. A'a. Sanato Muhammad Ali Ndume mai wakiltar Borno South Ya ce shugaban ƙasa yanzu ya rufe ƙofarsa, kowa ya ji maganar. Ya ce ya rufe ƙofarsa, ministocinsa ma da yawa ba sa ganin sa. Kaga kenan maganar ana gaya mai ta bayan ƙofa, ba wannan maganar. Mumbarin nan da kuka hau kuka ce a zaɓi wane, in ba kwa son yaran nan su yi zanga-zanga, to mumbarin za a sake hawowa a ce shugaban ƙasa, talakawa suna jin yunwa, ka tsaye da komai ka nema ma talakawa sauƙi, a dawo da tallafin mai. Ba ruwanmu wadda bashin Bankin Duniya ko IMF, ba ruwanmu. A nema ma talakawa abinci, a nema musu sauƙi dole. In ba haka ba, za mu iya hana su ba su yi maka zanga-zanga. A gaya masa irin wannan. In kuka yi wannan, kuka masa ca kamar yadda kuka yi ma zanga-zangan nan ca, ina yi imani da Allah ya san darajar ku, ya san amfanin ku, kuma yana neman zaɓe gobe, dole zai san me yake. Duk wani capital project da a tsayar, a zo a tunkari yunwa, a tunkari tsadar rayuwa. Sai an ƙoshi za a hau kwalta, sai an ƙoshi za a hau kan gada. In ba ku san a yi zanga-zanga, wannan za ku gaya masa. Sannan ku yi haƙuri, ba yanda duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zubar da ruwa. In ba ka so kana malami ko liman a soke ka, in zaɓe ya zo ka daina cewa a zaɓuwa ne. Amma in dai za ka ce a zaɓuwa ne kuma a zaɓen, to dole kuma ba za ka hana talaka ba ya yi maka ƙorafi in shugaban nan ya matse shi ya ji kayi shiru. Dole za ka yi haƙuri da consequences, dole ka yi haƙuri ka karɓa a haka, a karɓa da haƙuri. Sannan su talakawa in sun matsa sai sun yi zanga-zanga su, ni ba zan ce ba kasi, don constitution ya ba su dama. Amma da Allah su yi ta lumanar, saboda an taɓa yin zanga-zangar lumana a Najeriya kuma ta yi amfani. Yes, ta yi amfani. Lokacin President Goodluck Jonathan an masa zanga-zangan ƙarin mai da ya yi, har da tsohon shugaban ƙasa a cikin zanga-zangar, da tsofin da gwamnoni da yawa da suke kan mulki yau suna cikin wannan zanga-zangar, da sanatoci, comrade comrade da yawa, talakawa da yawa, 'yan kwadugo da yawa. An masa zanga-zanga Abuja, Lagos, Kano, ko ina, sai da ya yi reversing, ya dawo baya, ya janye wannan ƙarin kuɗin man. To akwai inda take amfani. In za ku yi, ku yi mai amfani, banda satar kuɗin kowa, banda dukan kowa, banda jiwa kowa rauni, banda ɓata kayan gwamnati. Kayan gwamnati kayan mu ne. Allah ya sa ta yi amfani, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya sanya ma shugabanninmu tausayi da ganewa. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.